Thunder Blows Online TV.
Thunder Blow.
To amma yanzu kamin mu hita case ɗin ƙaurar ga a kasan kun yi ƙorafi na cewa ai militarizing zaɓen.
Na'am.
Kowa ya ga irin sojoji kamar nan su Haliru Andi ko ɗazu ya maimaita cewa sojojin da aka kawo ga zaɓen ƙaura ya isa a ce gaba ɗaya Northwest suna iya magance matsalar bandit.
Wala is true.
An yi militarizing zaɓen nan. To amma su abin da suka cewa ashe ramau ta yawa rau ciwo, domin ai kuma sojojin kun kai unhwani da su 2022 kuka tauka su.
Ta yaya?
Ahmad Maradun na ya ce ashe soja wani da soja akwai zahi, yanzu don sun kawo sojoji shine kuka magana har ciyaman party ya hito yana zargi wai an ba GOC run haya da labarin one. Sannan the same Ahmad Maradun ya ce abun kunya a ce irin jam'iyyar da adda gwamna da kwamishinoni da shugabannin ƙananan hukumomi ga allocation na biliyoyin kuɗi, wai ku zargi sun yi unhwani da kuɗi. To ku ina allocation ɗin jiha? Ya jefa muku wanga ƙalubale a matsayin jam'iyya.
Ai wannan labari ne yake yi. Maganar sojoji da yake faɗa. Kai ka sani, duk wanda a jihar ga ya sani, ta yaya wanda ba mu da gwamnatin tarayya, ba mu da gwamnati a jiha, ba mu da ko ƙaramar hukuma, ta yaya za mu kawo sojoji?
A lokacin
Ta ina? How? Amma shi ɗan adam wanda matashi wanda ya yarda da kai ne kuma yake kishin al'ummar shi kuma yake kishin jihar shi, ya tsaya tsaye tsayin daka cewa zai kare ƙuri'a te. Ai duk mu ne muka zama masu sojoji.
Suke ganin kamar sojoji.
Ai duk inda sun ka gamu, tsakana da Allah an ta su kaɗa ta kai, saboda da sun gamu sojoji suke ganin mu, saboda Allah ya riga ya saka masu tsoro, sun ga kwarjinin mu, sun haukace, sun rude saboda mulkin zai fita hannunsu. To don haka su a nasu tunani sojoji suka gani. Ba inda mun kai amfani da sojoji. Sojojin da suke magana sojoji ne waɗanda suka zo domin su kare rigimar da aka yi a INEC. Ba lokacin an riga ma an gama zaɓe.
An gama zaɓe.
An gama zaɓe. Wacce ruwa ce an kaga soja? Yaushe so amma su sojan nan tare da shi ake zaɓe. Ni inda na yi a ƙasar Kagara, soja da shi ake dangwale, da shi yake bayarwa a dangwale.
Ba zargi haka ba.
Babu, ni na jagoranci zaɓe a ward ɗin Kagara. Soja na gan shi, Allah ya nuna mashi yadda na ga yana harkar ɗaure maƙarya gindi na ayi zaɓe. Sojoji.
To yanzu magana kuɗi da ya ce wai abun kuya ne ma wai ku ce wai ɗan APC ya wani da kuɗi. To ga ko riƙe da allocation na jiha da ƙananan hukumomi 14. To nan wurin haka ya faɗa.
To gwamnatin mu irin tasu ce? Mu mutane ba su ga aikin da gwamna ka yi ba.
Don haka kuɗin ku ba na zaɓe ba ne.
Gwamna, mu kuɗin mu, gwamna in ka lura mutum ne wanda yake financial expert ne, mutum ne wanda ya fahimci tattalin arziki, mutum ne wanda yake son ya safeguarding na kuɗaɗen al'umma. Don haka shi bai yarda a yi wa tanda da kuɗin mutane ba. Shi yasa kaga yana tsare dukiyar al'umma, aiki yake so a yi. Ka duba duk abubuwan ga guda shida da na lissafa, akwai wanda ba a yin aiki.
Kowane aiki.
Yanzu idan ka duba irin yadda ake harkar
Za mu shiga ita an next tambayan mu ta harkar.
To abubuwan da yake yi da kuɗi, ka ce wai bai yadda ya ɗauko kuɗin jiha wai ya kai su ga harkar zaɓe na ɗan majalisa guda wai domin biyan buƙata ta siyasa, baya yin haka nan. Shi yasa amma su sun sani tun da aka kafa Zamfara shekara 26, su faɗi aiki wanda suka yi wanda ana iya nuna ma duniya a ce gashi asalin aiki ne wanda zai qualifying ɗinsu a matsayin sun yi abun a zo a gani ga jiha ta Zamfara.
Shin ga waga gwamnati da kuma kai har ko har ta baya?
Hatta ba.
Tauha babban magana. 2 years.
Na'am.
Kusan shekara 2.5 yanzu.
Na'am.
Kuna saman gwamnati. Kuma ma'auni ne da ana iya tsayawa a hukunta mutum. In terms of alƙawalan da ya ɗauka, ya wa'adi ya raba a wai goba a dibi gab ɗin gaba. Ka gamsu da cewa in 2 years aƙalla at what percent kake gani kun cika alƙawalan da kun kai ma al'umma wurin zaɓe?
To.
Thunder Blows Online TV.
Thunder.